Da shi. A ƴan uwa, wannan raddi ne zuwa ga zindiƙin Konni, zuwa ga zindiƙin Konni, wani zindiki a Konni, bari mu barku tare da shi, raddi ne zuwa gare shi.
Tijjani ba shi ne sharifin da an ka ce abi ba. Daga duk wanda ya riƙe shi a matsayin imamin shari'a ya bace. A'immatul har kwara 12 ne, Tijjani baya ci. Balantana har wani batijjani ya dinga gora ma ɗan shi'a dan lalaci, wai suna da ƙanshin da yasa ake raɓar su. Shi sa muka ce ku gaya musu ɓatattu ne su, ku gaya musu abin da suke ɓata ne, ku gaya musu Tijjani ɓatacce ne, su dawo ma shari'a, su bi iyalai na gaskiya ko Ahlul Baiti na gaskiya, a'immatul huda. Amma siyasa ta zo tasa duk wannan renin hankali da walakanci, saboda 'yan siyasan addini suna cusa abubuwan da ba su da asali, duk shi kawo wannan. Amma yaushe ne shi'a bata ishe ka tsiraren kiyama ba? Wai hanya haɗuwa da Allah sufanci in jiwa. Sufanci bai kai ka ga Allah, sufanci hanyar ɓata ne, hanyar halaka ne. Hanya guda mai kai mutum ga Allah shine aƙidan shi'a da mazhabin shi'a. Duk abin da ba su duniya ɓata ne. Ku gaya musu gaskiya. Sannan in ba yaudara ba, duk wanda zai ce maka ɗariƙa ana iya a yi shi'a, ai ɗariƙa, shi ya zan ɗan ɗariƙa. Ya bar maganan shi an ya koma shi subinsa ɗin.
To, wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Ka zo ka zagi Shehu Tijjani, ka zagi ɗariƙar Shehu Tijjani. To alhamdulillahi, kai zindiƙin Konni, in ana neman zindiƙin mutum, matsiyacin mutum wanda zai yi mutuwan kafirci aka same ka, magana ta ƙare. Wannan mutumin zindiki ne. Wallahi Shehu Tijjani ya fi ka, ya fi ubanka, ya fi uban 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 ubanka. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ni dan ka zo ka zage Shehu Tijjani ba zan zage malamin ka ba. Dan ka zo ka ci mutuncin Shehu Tijjani, laifin zai ƙare a kanka ne. Kuma abin da kake faɗa aƙidar ka ce, ba aƙidar waɗansu wanda suke kan tafiyar ka ba ne. Wannan aƙidar ka ce wanda daga cikin ƴan inda kake danganta kanka da shi'a, akwai ƴan shi'an da yawa ba su yadda ma kai ɗan shi'a ba ne. In ma kai ɗan shi'a ne, kana cikin gulatu shi'iyya. Gulatu shi'iyya. Misali irin waɗanda ake cewa ƴan haƙiƙa, to wannan shine a cikin su. Amma wallahi wannan ba ɗabi'ar shi'a ba ce. Cin mutunci Shehu Tijjani jikan Annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya kai zindiƙin Konni, ka sa idanu, wallahi sai kai su'ul katimati, wallahi sai kai mummunan cikawa. Man sabbana wa lam yatum mata kafiran fa wailul limakar sabba jambi wa itrati. Duk wanda ya zagi Shehu Tijjani, wallahi tallahi bai tuba ya mutu kafiri zai zama. Azaba masifa ta tabbata ga wanda ya zagi Shehu Tijjani da kuma ainihin ƴan uwan Shehu Tijjani sharifai jikokin manzon Allah. Kai muna buƙatar daman ka ba da shaidan cewa Shehu Tijjani jikan Annabi ne, zindiƙin Konni, zindiki lalatacce, ɗan 419 ɗin addini. An gaya maka mu muna buƙata kai ka ba da shaidan Shehu Tijjani cewa jikan Annabi Muhammadu ne. Wanda suka fi ka, suka fi ubanka, suka fi uban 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 ubanka sun ba da shaidan Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Muna so ka kawo mana salsalan ubanka. Shehu Tijjani, ga salsalan Shehu Tijjani jikan Annabi Muhammadu ne Alhassani, kamar yadda salsalan, kamar yadda akwai jikoki na Imam Al-Hassanu, haka ne akwai jikoki na Imam Al-Husainu. To bari ka ji salsalan Shehu Tijjani, kai waye ubanka? Kai ina salsalan ubanka ya kai zindiƙin Konni, zindiki dan zindiki dan zindiƙiya? Muna so mu ji salsalan ubanka dan Allah. Wallahi sai kayi mutuwar wulakanci a titi zaka mutu. Man sabbana wa lam yatum mata kafiran fa wailu makar sabba jambi wa itrati. Shehu Tijjani jikan Annabi ne. Ga nasabar Shehu Tijjani, kai ina nasabar ka? Ina nasabar ubanka dan Konni? Ina nasabar kakanka? Eh, wallahi ba mai taba Shehu Tijjani mu ƙyale shi ko waye. Wallahi Shehu Tijjani jikan Annabi ne, ko ka yadda ko ka yadda. Waɗansu ƴan shi amma sun yadda Shehu Tijjani jikan Annabi ne, kuma za mu zo mu tabbatar maka jahili ɗan jahila ɗan Konni. Shine Sayyidina Ahmad, ma'ana Ahmadu Tijani. An fahimta ko? Huwa Sayyidina Ahmad bin Maulana Muhammad bin al-Mukhtar bin Ahmad bin Muhammad bin Salim bin Abil Eid bin Salim bin Ahmad al-Mulaqab bil Alwani bin Ahmad bin Ali bin Abdullahi bin al-Abbas bin Abdul Jabbar bin Idris bin Idris bin Ishaq bin Zain al-Abidina bin Ahmad bin Muhammad an-Nafs Zakiya bin Muhammad al-Kamil bin al-Hasan al-Musanna bin al-Hasan as-Sibdi bin Aliyu karramallahu wajahu min sayyidatina Fatima. Wannan shi nasabar Shehu. Ina nasabar ubanka ya kai dan Konni? Ina nasabar ubanka ya kai dan Konni? Shehu Tijjani ko ka ƙi ko ka so, nasabar Shehu Tijjani ta haɗe. Mun gane kai maƙiyin Imam al-Hassan ne. Daman ana gaya mana akwai waɗansu wanda suke danganta kansu da Shi'a amma ba sa son Imam al-Hassan, su Imam al-Husaini kawai suke so. To mun gane kai gulatu Shi'a ne, matsiyaci zindiki, kana daga cikin maƙiyan Imam al-Hassan. Bayan Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ko to amma kai ka raba, kana son Imam al-Husaini baka son Imam al-Hasan, zindiki. To Imam al-Husaini ba shi ba ka. Imam al-Husaini yayi gabas kai yamma, matsiyaci zindikin Konni. Eh, daman ana gaya mana ba mu yadda ba sai akan ka, mun san kai maƙiyin Imam al-Hasan ne. Wallahi wannan bai san Imam al-Hasan, saboda Shehu Tijjani ya fito daga salsala ne tsatson Imam al-Hasan, shi yasa zindikin Konni baya son shi. Zindiki jahili da kiki dan Konni. Bari mu tabbatar maka da cewa hatta malamai na Shi'a sun yadda da nasabar Shehu Tijjani. Ga ma abin da suke faɗa malaman Shi'a akan waye Shehu Tijjani. An gane ko? Malam ya ce uridu an u'arrifa al-alaqata baina Shi'a Ahlul Baiti wa tariqa at-tijaniyya. Hal kana shaykhu at-tariqa shi'iyyan wa hal yajuzu fi at-tijaniyya an takuna shi'iyyan? Wannan kenan. Da ya zo zai ba da amsa sai ya ce fal jawabu, amsa. Wannan dan Shi'a ne yake wannan magana. Ba kai ba jahili da kiki, ba kai ba jahili dan kwande da kiki, zindiki dan wuta. Wallahi al'azim in baka to ba sai kai sul katimati, zindiki. Fal jawabu, amsa sai ya ce huwa la, babu alaka tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da Shi'a. Shehu Tijjani ba ɗan Shi'a ba ne. Shehu Tijjani ba ɗan Shi'a ba ne, babu alaka tsakanin Tijjaniya da Malikiya ce. Duk da jikan Annabi ne, shi mazhabar Malikiya ya bi. To dalili kenan bai bi mazhaba Ja'fariyya ba ko Zaidiyya. An fahimta ko? To shi da aka samu irin wannan zindiƙin, gashi nan zindiki, dan da shi nake ni, ba da shi ba da sauran Shi'a nake ba, da wannan zindiƙin nake. Zindiki wanda yana danganta kai da Shi'a, ni ban ɗauki, ni ban yadda ma wannan zindiƙin dan Konni dan Shi'a ba ne. An fahimta ko? Sai ya ce fa huwa sunniyul mazhabi. Shehu Tijjani dan sunna ne a wurin mazhaba. Bi taglibi maliki duna taqyid bihi, shi ba maliki ne, babu wani taqyidi, Shehu Tijjani ba maliki ne. Wal alaqatu allati tajma'uhu ma'a Shi'a, amma alaƙar da ta haɗa Shehu Tijjani da Shi'a, in ji ɗan Shi'a ba, in ji ɗan Shi'a, ya ce alaƙar da ta haɗa Shehu Tijjani da Shi'a istighraquhu radiyallahu anhu fi mahabbati sadatina alil bait radiyallahu anhu, nitsewar Shehu Tijjani a cikin soyayyan shugabanninmu Ahlul Baiti, Allah ya yarda da su. Duk Ahlul Baiti ƴan uwan Shehu Tijjani ba wanda Shehu Tijjani baya so. Matsiyaci zindiki dan Konni, gashi dan Shi'a yana tabbatar da cewa akwai alakar soyayya Ahlul Baiti. Shehu Tijjani bai taɓa tsanan Ahlul Baiti ba, amma da kai zindiki ne baka da tarihi, tarihin shedanu kake da shi, kai dan Konni gashi ka zo kana zagin Shehu Tijjani. Da yake kai tataccen zindiki ne dan Konni, da yake kai tataccen zindiki ne, gashi ka zo kana cin mutuncin Shehu Tijjani, kana zagin Shehu Tijjani, ya kai zindikin dan Konni. Subhanallahi. Ya kai zindikin dan Konni. Eh, gashi ka zo kana cin mutuncin Shehu Tijjani, kana zagin Shehu Tijjani, ga kuma ɗan Shi'a na asali. Eh, ba manafiki irin ka ba. Ga ɗan Shi'a na asali yana faɗar alaƙa mai ƙarfi tsakanin Ahlul Baiti da Shehu Ahmad Tijjani. Ga abin da yake faɗa. Ana ji ko? Ya kai zindiki ɗan Konni. An ji ko? Ga abin da yake faɗa. Yace wal alaqatu allati tajma'uhu ma'a Shi'a, alaƙar da ta haɗa tsakanin Shehu Tijjani da Shi'a, Istigra'uhu radiyallahu anhu fi mahabbati sadatina shine nutsewan Shehu Tijjani a cikin soyayyar shugabanninmu alil baiti, su ne alil baiti radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Shehu Tijjani Ahlul Baiti ne kuma masoyin Ahlul Baiti ne. An fahimta ko? Sai shi wannan ɗan shi'a ya ce warada fi Jawahirul Ma'ani, ya gangaro a cikin Jawahirul Ma'ani. An gane ko? Wa yuhibbu alal baiti annabawi. Shehu Tijjani yana son ahlul baitin annabi. Yana son ahlul baitin menene? Annabi. An gane ko? Almahabbatul azimatu, soyayya mai girma. Yuhibbuhum mahabbatal azimata, yana son soyayya mai girma. An gane ko? Wa yawudduhum almawaddatal jasima, yana son su, yana son Ahlul Baiti soyayya mai daraja mai girma. Wa yahtammu bi umurihim, Shehu Tijjani na damuwa da dukkanin lamarin Ahlul Baiti. Wa yake faɗan wannan maganan? Ɗan shi'a. Amma wannan zindiƙin ya zo yana zagin Shehu Tijjani. Ga abin da ɗan shi'a ke faɗa akan Shehu Tijjani. An fahimta ko? La yazalu harisan ila isalil khairi ilaihim. Shehu Tijjani baya gushewa mai kwaɗayi zuwa sadar da alkhairi zuwa ga Ahlul Baiti. Wa yadarra'u ila Allah fi ma yasluhuhum, yana kaskantar da kanshi zuwa ga Allah cikin abin da zai gyara tsakanin Ahlul Baiti. Wa yukarrimuhum al-ikrama, yana girmama Ahlul Baiti girmamawa. Wa yabirruhum gayata albir, yana musu biyayya matuƙar biyayya. Wa yatawada'u lahum ashadda tawadu'i. Shehu Tijjani na ƙasƙantar da kanshi mafi ƙasƙantar da kai a gaban Ahlul Baiti. Wa ya ta'addabu ma'ahum ahsanal adabi, yana yin ladabi tare da Ahlul Baiti mafi kyawun ladabi. Wa yansuhuhum wa yazkuruhum, yana nasiha wa Ahlul Baiti, ma'ana yakan ɗauki duk nasiha da ta zo daga Ahlul Baiti. Wa yazkuruhum, yana ambatan Ahlul Baiti. Wa yarshuduhum, yana neman shiriyar Ahlul Baiti. Ma'ana duk mutumin da aka ce sharifi ne, Shehu Tijjani ya gan shi, yakan yi mai nasiha, yakan kuma ainihin tunasar da shi nasabarsa da darajarsa, sannan yakan ƙoƙarin ɗaura duk wanda aka ce sharifi ne akan hanyar Allah. An fahimta ko? Ila takalluki bi akhlaqin nabi, zuwa ɗabi'antuwa da ɗabi'ar manzon Allah. Duk sanda Shehu Tijjani ya ga wani sharifi, yana kwaɗaitar da shi, yana tunasar da shi cewa ka riƙe hanyar kakanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai zindiƙin ƙwanni, ka ji abin da ɗan shi'a ke faɗa gami da Shehu Tijjani. Amma da yake kai zindiki ne, ba ɗan shi'a ba ne, ɗan shiririta ne, ka zo kana zagin Shehu Tijjani. Na rantse da girman Allah, yuksha alaika su'ul katimati, ana ji maka tsoron mummunan cikawa, wal iyazu billah. An fahimta ko? Sai wannan malami ya ce wannan abubuwa yana nakaltowa ne a cikin abin da Shehu Tijjani yake yi a cikin Jawahirul Ma'ani. An fahimta ko? Bi aka laƙin nabi, da ɗabi'un manzon Allah, wala amalu bi nisbatihi, da kuma aiki da dangaren Shehu Tijjani. To ga ɗan shi'a ya tabbatar maka da Shehu Tijjani jikan annabi ne, ya kai zindiƙin ƙwanni. Ga ɗan shi'a, wa ya amalu bi nisbatihi wa ya amalu bi sunnatihi, yana aiki da nasabarsa, yana aiki kuma da sunnan manzon Allah. Ga ɗan shi'a ya tabbatar da Shehu Tijjani mai bin sunna ne, mai bin sunnar annabi ne. An fahimta ko? Wa yaqulu, Shehu Tijjani yana cewa ashurafa'u aulan nasi bil irsi min rasulillahi, sharifai su suka fi cancanta su ci gadon manzon Allah. Wannan maganar Shehu tana cikin Jawahirul Ma'ani. Maganar Shehu Tijjani ne, sharifai jikokin annabi su suka fi dacewa da su ci gadon annabi. Wannan maganar Shehu Tijjani ne. Wa yahuddu ala mahabbatihim, Shehu Tijjani yana kwaɗaitarwa da soyayya Ahlul Baiti, wa tawqirihim, da girmama su, wa tawadi ilahum, da musu da kaskantar da kai ga Ahlul Baiti, wal adabi ma'ahum, da kuma ladabi ga Ahlul Baiti. Shi yasa ga irin su Sharif Alawi muke kaskantar da kanmu a gare su, saboda mun tabbatar da jikokin manzon Allah. Mun bi koyarwar Shehu Tijjani ne wallahi, mun bi koyarwar Shehu Tijjani ne wallahi. Dalili kenan. An fahimta ko? Wa yubayyinu azima majidihim, Shehu Tijjani yana bayyana girman darajar Ahlul Baiti. An gane ko? Azima majidihim wa rafi'a qadarihim, yana ɗaukaka mafi girman darajar sharifai. Wa yara, Shehu Tijjani yana gani anna tawani, lalle takaitawa An gane ko? Fi umurihim, cikin al'amuran Ahlul Baiti, wa mahabbatihim, da kuma son Ahlul Baiti, naqasun, tawaya ne. Tawaya ne, lalacewa ne ka takaita a cikin lamarin Ahlul Baiti. Shi yasa muke tare da Izin Sharif Alawi, muna ƙaunar sa saboda Shehu Tijjani ce mu ƙaunata Ahlul Baiti. An fahimta ko? Sai ya ce au ya killul adaba ma'ahum, ko mutum ya ainihin takaita ladabi, ya dausashe ladabi, ya karanta ladabi tare da Ahlul Baiti. An fahimta ko? Wa yushaddidu nakiyar, Shehu Tijjani yana tsananta ainihin kiyayya, yana tsananta ainihin narko azaba alaman fa'ala zalika ma'ahum, ga dukkan wanda ya aikata mummuna ga Ahlul Baiti. Radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yadda. Wa anhum wa matta'ana bi ridahu amin. Ga dan shi yana cewa muna neman Allah ya yaddar da mu da albarkacin annabi da albarkacin Shehu Tijjani, amin. Kai zindiƙin kwanne, ina ka samu wannan? Ina ka samu wannan? To bari ku ji, bari ku ji. Dan shi a mai son zaman lafiya ba irin wannan zindiƙin ba, bari ku ji abin da yake faɗa. Kar ku rinka damuwa da maganar wannan zindiƙin. Daman kun san wannan zindiƙin an yi na sha mai raddi. Haka ya zo ya zagi na Aisha ne mai raddi. To bari ku ji maganar wannan bawan Allah, bari ku ji. Bari ku ji maganar wannan bawan Allah. Dan shi'a ne, amma bari ku ji abin da yake faɗa.
‘Yan uwa masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ina gaishe da ‘yan uwanmu Tijjanawa kuma Ja'farawa baki ɗaya.
‘Yan uwa masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaishe da dukkanin ‘yan uwanmu Tijjanawa da kuma Ja'farawa duka baki ɗaya.
Kuma da babban murya da roƙo cewa da Allah soyayya Ahlul
Kuma ina mai kira da babban murya da roƙo cewa don Allah soyayya ta Ahalullahi
ba ‘yan uwantaka a cikin addini ba abin da ya kai ta zaki.
Ina zindiƙin Konni?
inda ya kai ta daɗi.
Fatan mu kullum shi ne ya za mu bunƙasa wannan ƙauna.
‘Yan uwantaka a cikin addini ba abin da ya kai ta zaƙi.
Ka saurari abin da wannan ɗan shi'a yake faɗa.
Ya yi darare a cikin watan da ya gabata ya kira su da suna Layali Al-Fatimiyya, wanda a cikin wasu mawaƙa
A fatan mu kullum shine ya za mu bunƙasa wannan ƙauna ɗin. Sidi Sharif Al'alawi ya yi darare a cikin watan da ya gabata da ya kira su da suna Layali Al-Fatimiyya, wanda a ciki ya gayyaci mawaƙa daga ɓangarori daban-daban 'yan Shi'a da sufaye 'yan ɗariƙa musamman Tijjanawa da kuma ba'arin wasu ma'abota haske na ilimi.
ɓangarori daban-daban 'yan Shi'a da sufaye 'yan ɗariƙa musamman Tijjanawa da kuma a wasu ma'abota haske na ilimi. Wanda wannan a zahiri abu ne mai kyau, to amma da yawa akwai wanda suka kalli abun a matsayin kamar yana so ya ja mutane zuwa shi ya san su ba 'yan Shi'a ba ne, almajiran Shehu Ibrahim.
Wanda wannan a zahiri abu ne mai kyau, amma da yawa akwai wanda suka kalli abun a matsayin kamar yana so ya ja mutane zuwa Shi'a ne, da kuma ya san su ba 'yan Shi'a ba ne, almajiran Shehu Ibrahim ne.
Amma a gaskiyar magana, inda za a faɗaɗa tunani a iya fahimta ta, ai musulmi ana so su kusanci juna koyaushe.
Amma a gaskiyar magana, inda za a faɗaɗa tunani a iya fahimta ta,
Kuma kusantar su da juna baya nufin cewa wani ba zai yi wa wani laifi ba, ko wani ba zai yi wani abun da wani zai hanga ya ga shi a nazariyarsa ba haka ya dace ba.
ai musulmi ana so su kusanci juna koyaushe. Kuma kusantar su ga juna baya nufin cewar wani ba zai yi wa wani laifi ba, ko wani ba zai yi wani abun da wani zai hanga ya ga shi a nazariyarsa ba haka ya dace ba.
Wannan kuma ƙofa ta tattaunawa, ƙofa ta munakasha da naƙadi, da haka ilimi ma kullum yake bunƙasa.
Wannan kuma ƙofa ta tattaunawa, ƙofa ta munaƙasha, ta naƙadi, da haka ilimi ma kullum yake bunƙasa.
Abu kaza da kai ban gane ba, abu kaza da kai me yasa kai. Kuma bisa adalci, yana da kyau duk sanda ɗaya daga cikin mabiya mazhabin Ahlul Baiti muka aikata wani aiki wanda wani yake ganin ya saɓa da adab na musulunci, to ya tsaida abun a iya kanmu.
Abu kaza da kai ban gane ba, abu kaza da kai me yasa kai. Kuma bisa adalci yana da kyau duk sanda ɗaya daga cikin mu mabiya mazhabin Ahlul Baiti muka aikata wani aiki wanda wani yake ganin kamar ya saɓa da adabu na musulunci, to ya tsaida abin a iyakanmu.
Kada ya ammame shi ya ce ai dama makarantar ku ta Shi'a karkatacciyar makaranta, wannan sai ga kamar
Kada ya ammame shi ya ce ai dama makarantar ku ta Shi'a karkatacciyar makaranta, to wannan sai kaman ba a so adalci ba gaskiya.
ce gaskiya. Na saurari jawabin ɗan uwa masoyi Malam Munir Koza, ɗaya daga cikin dakarun tafiyar Qafilatul Mahabba, tafiya mai albarka.
Na saurari jawabin ɗan uwa masoyi Malam Munir Koza, ɗaya daga cikin dakarun tafiyar Ƙafilatul Mahabba, tafiya mai albarka.
Ya yi bayanai masu daɗi sosai wajen bayanin fahimtar Shehu Tijjani, wanda kuma wannan fahimta ce dama ta Ahlus Sunna.
Ya yi bayanai masu daɗi sosai wajen bayanin fahimtar Shehu Tijjani, wanda kuma wannan fahimta ce dama ta Ahlus Sunna, kuma Shehu Tijjani sunni ne maliki ash'ari.
Kuma Shehu Tijjani sunni ne Maliki Ash'ari, kuma tafiyar mu mabiya Ahlul Baiti
Kuma
ba ta da jahilci a kan haka,
tafiyar mu mabiya Ahlul Baiti
amma dai muna ganin Shehu Tijjani a matsayin bawa na Allah
ba ta da jahilci akan haka,
wanda kuma yake da tasiri
amma dai muna ganin Shehu Tijjani a matsayin wani bawa na Allah
wajen tarbiyya ta al'umma
wanda kuma yake da tasiri wajen tarbiyya ta al'umma
da ɗora su a kan kusantar manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah.
da ɗora su akan kusantar manzon Allah
Wannan shi ne fahimtar mu ta Shehu Tijjani.
Kuma shi ma Shehu Ibrahim Sahibul Faida, wannan ita ce fahimtar mu da shi.
da iyalan gidan manzon Allah. Wannan shine fahimtar mu ga Shehu Tijjani.
Ba mu jahilci cewa malami ne shi sunni ba, ba maliki ba, ash'ari.
Kuma shi ma Shehu Ibrahim Sahibul Faida, wannan ita ce fahimtar mu da shi.
Duk sanda muke ta'amuli, muke mu'amala almajiran
Ba mu jahilci cewa malami ne shi sunni ba, ba malike ba ash'ari. Duk sanda muke ta'amul, muke mu'amala da almajiran faida ko shehunnan faida ko malaman faida, wallahi ala ilmin mun san cewa su Malikawa ne kuma ash'arawa ne, ba ja'farawa ba ne,
faida ko shehunan faida ko malaman faida, wallahi ala ilmin mun san cewa su Malikawa ne kuma ash'arawa ne, ba ja'farawa ba, ballantana kuma su zama shi'awa. Amma muna ganin cewa lallai akwai muhimman usus, ginshiƙan abubuwa da suka haɗa mu, wanda ba mu ga waɗanda irin waɗannan abubuwan suka haɗa mu da ƙarfi ba kamar jama'ar Shehu Tijjani.
ballantana kuma su zama shi'awa. To amma muna ganin cewa lallai akwai muhimman usus, ginshiƙan abubuwa da suka haɗa mu, wanda ba mu ga waɗanda irin waɗannan abubuwan suka haɗa mu da ƙarfi ba kaman jama'ar Shehu Tijjani.
Musamman mun san zaƙin Tijjani domin mun yi ta, kuma har yanzu ba ma mantawa da alkhairan da muka samu a Tijjaniya, wallahi azim.
Musamman mun san zaƙin Tijjaniya domin mun yi ta, kuma har yanzu ba ma mantawa da alkhairan da muka samu a Tijjaniya, wallahi al'azim.
Irin gogayyar da muka yi da karatuttukan su Jawahirul Ma'ani, su Rimahu, su Durratul Kharida, irin tasirin da suka yi mana, har yanzu muna cin gajiyar tasiri, alhamdulillah.
Irin gogayyar da muka yi da karatuttukan su Jawahirul Ma'ani, su Rimahu, su Durratul Kharida, irin tasirin da suka yi mana, har yanzu muna cin gajiyar wannan tasiri, walhamdulillahi.
Wannan falala ce da Tijjaniya ta yi mana cikin rayuwa. Yasa mu a ce za a raba mu da Tijjanawa a matsayin mu dan yanzu mu Ja'farawa ne, muna bin mazhabin Ahlul Bait, gaskiya ba mana adalci ba.
Wannan falala ce da Tijjaniya ta yi mana a cikin rayuwarmu. Shi sa mu a ce za a raba mu da Tijjanawa a matsayin mu dan yanzu mu Ja'farawa ne muna bin.
Yana da kyau.
To ina zindiƙin Konni? Zindiƙin Konni, kaji abin da wannan bawan Allah yake faɗa. Wannan shine ɗan shi'a na ƙwarai. Eh, amma kai kana danganta kanka da shi'a ne, ba kai ba ɗan shi'a ba ne, kai zindiki ne. Ga abin da ya faɗa akan Shehu Tijjani. Amma kai ka zo kai kwande mu Shehu Tijjani, kuma wallahi mun gaya maka zindiƙin Konni yufsha alayka su'ul katima. Ina kira ga dukkanin matasa na midiya, ku tattaro in dai ku masoya Shehu Tijjani da Allah ku zo ku yi raddi ga zindiƙin Konni. Amma abin da nake so da ku, kar ku yi umuman ku game da sauran 'yan shi'a da malamansu. A'a, shi da ya jawo ruwa shi ruwa zai daka. Eh, ina kira ga kun ga yanzu gashi wannan dan shi'a ne, amma yadda ya bayani akan Shehu Tijjani, to kaga ba yadda za kuma dan mun zo mai da martani mu ma shi'a kuɗin goro ko mu kira ɗauko sunan malaman su mu ma mu dara kansu. A'a, wanda ya kira ga dukkan wani masoyin Shehu Tijjani wallahi kar ya haƙura. Abinda wannan zindiƙin Kwannin ya zo ya yi, lalle mu hau kan shi mu nuna mai da shi zindiki ne, shi ɗan zina ne, shi ba ɗan halak ba ne. Kuma mu mai mummunan addu'a, kuma wallahi al'azimu in bai tuba sai yayi su'ul katimati. Ka je ka tambaya ko wahabiya da suka taɓa Shehu Tijjani suka ci mutum, ina su Bala Sirajo? Su Bala Sirajo wallahi a saman bola suka mutu. Ina su Bawa Mai Shinkafa? A bola suka mutu, saboda yana haushin kare, saboda cin mutuncin Shehu Tijjani. To kai ma zindiƙin Konni, ina kira ga dukkanin matasan ɗariƙar Tijjaniya, in dai kana son Shehu Tijjani to ga dama ta samu. Ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatan ku tsine wannan zindiƙin Kwannin. Amma ba ruwanku da taɓa janibin wanda ba su taɓa ku ba. Wanda ya maka laifi, wala taziru waziratun wizra ukra. Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Shi da ya zo ya dira kan Shehu Tijjani, mu dira kan shi, wallahi ba za mu ƙyale ba. Amma sauran da ba su yi mana ba mu bar su. Akwai ukuwatul Islam, akwai ƴan uwantaka na musulunci tsakaninmu. Amma shi dai wannan zindiƙin Kwannin mun fara kenan. Wallahi sai mun tsine mai, kuma sai mun jefe shi. Bayan tsinuwa za mu haɗa mai da jiba wallahi. Eh, ya zassana la yanhasir inni gulibtu fantasir warsil ababilal bala alaihi fi yawmin asir. Duk wanda ya zagi Shehu Tijjani wallahi maƙiyin manzon Allah ne. Gashi mun kawo salsalar Shehu Tijjani, in ka isa kai zindiƙin Kwanni ka kawo mana salsalar ubanka, ka kawo mana salsalar uwarka, ya kai zindiƙin Konni. To saboda haka wannan malamin ɗan shi Allah ya saka maka da alkhairi, muna buƙatar haɗin kai. Dalili kenan da yasa tun da lokacin da baraka ta fara bullowa mu muna son a samu wahada, a samu wahada, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. An fahimta? Amma irin wannan zindiƙin ya fito yana so ya ƙara kawo tafarraka. Wahabiya sun yi ƙoƙari su cuso kai su haɗa mu faɗa, muna zaune lami lafiya lau, wanda shi kuma yanzu ya fito yana so ya buɗe wata baraka ko? To wallahi al'azim nake gaya maka zindiƙin Konni sai kai mutuwan wulakanci. Ka rubuta ka aji.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وبعد، hadaran manya-manyan shekunanmu, jagororinmu, manya-manyan mukaddamai, manya-manyan limamai, makaranta alƙur'ani, zakirai, sha'irai, a ƙarƙashin jagorancin mu'assasa ta maulanmu lisanin faida Sheikh Tahir Uthman Bauchi, adalallahu baka'ahu fina, tare da kuma wakilcin hadaran maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda ya samu wakilcin Sharif Jawad. Ina mai ba da haƙuri da uzuri na ambatan sunan nake kasancewar na ambaci jagorori, ina kyautata duka na shiga ciki da 'ya'ya da muridai da masoya baki ɗaya, kasancewan uzuri na lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alal haƙiƙa a wannan lokaci, a wannan mahalli, zan iya cewa taliki a wannan maudu'i da Dr. Mustapha Abubakar Mustapha ya gabatar game da maulanmu Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, ba wani gurbi da ya bari dan ayi taliki. Domin da an tambaye ni kan a kira ni, da zan ce ni na so a ƙara masa lokuta na domin ya ci gaba da shayar da mu abin da ya gaya mana. Yanda ka san yanzu muke jin Shehu Ibrahim sabo, kuma yanda na gama sha'ir na mutane da hankalin kowa yana kan kawai abin da ake faɗi. Wannan shi ke yana mana cewa Shehu radiyallahu anhu shi wato alkullul mutakamil ne. Dukkanin wani abu da ilimi da abubuwa na ban mamaki, kowane fanni idan an zo a cikin Shehu Ibrahim sai kaga an tara an dunkule, ba dan komai ba ne shine bi fadli ilahin nas jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi ilaha nabiyyi. Duk abin da wani waliyi za a ɗauko shi kaɗai, za a ce wali wane ya tara kaza, to idan an zo an faɗe shi sai kaga an kawo wani babi. In an sake ce wali wane ya tara kaza, to shehu in baka ma shiga cikinsa ba, ka tsaya iyakan almajiransa, sai kaga duk abin da yake kan waliyan da suka gabace shi an samu cikin almajiransa. Wannan yasa gashi dai muna tare da dukkanin shehunanmu nan, wasu ma ɗayansu ne, wasu muridansu ne, wasu makusantansu ne, kullum ana ganin su, amma idan ana gaya mana su yanda ka san ba mu san su ba. Ba dan komai ba ne shine Allah subhanahu wataala ya zaɓe su ne cikin zaɓinsa, ya sa albarka a cikin lokacinsu. Shi yasa shehu yake musu yabo da kirari, yana ce na fa'anniyal ashrar baha wa sakali rijalan tuqa wa rushdi wal ilmi wal fawz. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore min dukkanin ashrari, duk wa'inna wanda ga suna iskanci ɗin nan, dama annabi ne ya kore su. Ba wanda zai zo cikin tafiyar nan ba tare da yana girmama annabi Muhammad ba. Ba wanda zai zo cikin tafiyar nan ba tare da yana girmama iyalan manzon Allah ba. Ba wanda za ka gan shi a cikin ƙarƙashin tutan faida baya girmama sahabban annabi Muhammad. Ba wanda za ka ganin shi a cikin tutan faida baya girmama waliyan Allah gabaki ɗayansu. Hakika ɗan faida ba ma ana maganan sahabbai ba ko iyalan ma'aiki, ana maganan yana girmama kowane irin zarra na halittan Allah madaukakin sarki. To kaga ko wanda aka ce maka shine wannan, dama a nan ne ya kamata a samu irin su, ba kowane hayaniya ba ne tarkace. Shi yasa ko da yaushe ba ma mamaki idan mun ga wani an ce yana kin waliyai, dama ba kayan su ba ne, amma kayan su yana nan tare da su ya suke a gindin kaba. Allah ya saka musu da alkhairi, albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka sani, duba da lokaci, cewa wannan maudu'i ne wanda mai gabatarwa ya tattauna ta, ya bata dukkanin haƙƙinta, wanda aka mata suna da afaru Shekul Islam a Sheikh Ibrahim Inyas al-ilmi wa tarbawi fi talamizihi bi Nigeria.
Wato irin gurbi da Maulan Shehu Ibrahim ya bari, wanda in an ga wannan gurbin za a ce wannan gurbin gurbi ne na Shehu Ibrahim, wanda in an ga wannan alaman za a ce wannan alama ce ta Shehu Ibrahim, wanda in an ga wannan aikin za a ce wannan aiki ne na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Wannan shi abin da ake ce al'afar, ma'ana kamar yadda ake bin sawun wato mutum in ya tafi, ko a ce za a bi sawun shanu, ko za a bi sawun malamai, ko za a bi sawun kuma menene. To in an ce al'afar ana nufin wannan gurbin kamar yadda ya bayani, da kuma natija irin abubuwan da zuwan Shehu radiyallahu anhu ya haifar, wanda a yanzu ya zamto dukkanin al'umma suna cin gajiyar wannan abu. To hakika ya buga mana misali da wasu wato alam na daga cikin jagorori a cikin wannan tafiya na faida, wanda ba na tunanin a nan a cikin wanda aka faɗa da a samu ɗan faidan gaske bai san su ba, ba na tunani. Kuma wato hidimansu a cikin wannan tafiya da musulunci baki ɗaya ya game duniya, domin kowanne a cikin mu sai ya samu wani abin da ya amfana daga cikin tasirantu a cikin irin wayannan ayyukan da aka karanta maka. Wannan shi babban saƙon da ke ciki. Amma misali kana ce kai muridin Shehu Ibrahim, kai almajirin Shehu Ibrahim ne, ko ina bakin ka mel mel mel, amma aikin ka a'a Photoshop ne oho. Kaga wani ash'asa akbara wanda kuma ba madfu'un inda al-abwabi ba ne, ba cikin rijalin lahi ko rijalin gaibi, yana cikin wato matsiyata ne, sai a ɗauko shi a ce maka kun ga irin almajirin Shehu Ibrahim. To wato tasiri ne, lamha ce akan siran Maulana Shehu Ibrahim. Waye Shehu Ibrahim? Ma'ana waye Shehu Ibrahim a irin cikin ayyukan Shehu Ibrahim da rayuwarsa. Domin mun san Shehu radiyallahu anhu kamar kowane ɗan adam. Kowane ɗan adam yana da tarihi guda biyu ne. Fa aina barhama wa ma fa aina barhamu wa ma barhamu hatta fanau fi hubbihi wa hamu. Wallahi laula annani fanaitu fi hubbi Ahmad haya'an mitu. Shi ma Shehu Ibrahim din yana neman ina barhamu ne. Ma'ana saboda ya mace a cikin manzon Allah. Fanaitu bihi ba'da al-baqa'i fa yastawi fana'i li khairil alamin baqa'i. Na kare a cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bayan na yi baqa'i, bayan na yi fana'i, na yi baqa'i, da baqa'in da fana'i in cikin manzon Allah ne sun iri ɗaya a cikin nawa. Shi da fana'insa da baka'insa baya yin haida irin na mazaje. To wannan shine Maulana Shehu Ibrahim, mun ji irin yanda ya samu rayuwa da tarbiyya. Kuma abun mamaki, Shehu Ibrahim da ake magana a wajensa, a wajen malami ɗaya karatu shine mahaifinsa Sheikh Abdullahi Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan yana nuna mana cewa wato Shehu radiyallahu anhu tsari ne na Allah madaukakin sarki. Shi yasa da kansa yana cewa tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'wa. To kuma a cikin wayannan kankanan shekaru Shehu radiyallahu anhu ya tara duk abin da ya tara, wanda yau gashi duniya tana cin gajiyarsa. To idan an ce wannan wato shine Shehu a cikin nubza yasira da aka yi bayani a kansa. To Shehu radiyallahu anhu ya bar afar, wanda wayannan afar gurabba ne na ilimi da tarbiyya, wanda ya kawo mana misali da littattafai guda shida, amma ya kawo mana littafi guda biyar. Waje na farko shine a fannin tafsiri na Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, wanda wato khairu misalin ala zalika shine Maulanmu Lisanin Faida Sautul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Idan an ce bayani akan tafsirinsa musamman a harshen Hausa, za mu ce tafsirin Shehu radiyallahu anhu ya kara yaɗa harshen Hausa a duniya. Domin mun san cewa Shehu in ya soda da Fulatanci yake yi, la'alla da mu ma mun koyi Fulatanci. Saboda me yasa za mu so mu ji wani abin da za a gaya mana akan Shehu radiyallahu anhu. Amma da shi yake da Hausa sai zama duk ba Fulatani na ga mutum ba Fulatani ne, amma idan an ce masa waro sai ya fara buɗe ido. Sai da zunzurutun ya ji wato Hausa ta hanyar tafsirin Maulan Shehu radiyallahu ta'ala. Wannan ya daga cikin abin da ya kara tasiri wa yaren Hausa a ƙasar Hausa. Tafsirin da Shehu radiyallahu anhu ya dinga yi da Hausa ya ba da girman tasiri a cikin ƙasar Hausa. To wannan dalili wato tafsiri ne wanda malamai sun faɗa abin da su faɗi a kai, Amma ishara da abin da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, idhab fa kullu ma qultuhu fa ana qultuhu. Duk abin da ka je ka faɗa ni ne na faɗa, na yarda da abin da ka faɗa ni ne na faɗa. To wannan ya ishi a ce dukkanin misali, ashe yana faɗi ne da harshen Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. So sannan a fannin talifi da kuma fannin ilimi ya buga mana misali Tabsiratul Anam ya anna al-ilma huwa al-imam, wanda wannan littafin Tabsiratul Anam da bukatuwan dukkanin matasa a kowane majal a tashi a koma a duba wannan littafi. Tabsiratul Anam yana cikin littafin da Shehu ya saka wa dukkanin almajiransa a fahimci cewa ilimi ba na rago ba ne, kuma yana daga cikin abin da yake bulala wa na gida ya bulala wa na waje. Ma'ana yana yin bulala wa 'ya'yan shehunai, ya yi bulala ma wanda suke da intisabi, ya yi bulala ma wanda suke da iktisabi. Shin yaya ake a tara ilimi? Wani hanya ake bi a samu ilimi? Shin kawai sun kawai da jahilci akan ɗauru a ce an zama kaza? Wannan wajibin mutum ne. Dan ka ce wane ni dan wane ne, wannan baya identifying kai waye ne. Ka tashi kai irin aikin wane sai ka zama wane. Wannan shine abin da Shehu radiyallahu anhu ya wato so ya gina almajiransa, kowa ya tashi ya iktisabi wajen ilimi, sannan kuma ya girmama ilimi, ya bi hanyar ilimi. Kuma wannan ilimin ba ya ilimin wato alqur'ani, hadisi, sunna, ya shafi hatta ilimi na zamani. Domin mun san Shehu radiyallahu anhu ya daga cikin wato kuduwa mafi girma da ya karfafi yin karatun zamani a Afirka gabaki ɗaya. Wanda daga cikin wani maudu'i mai muhimmanci wanda muka yi bincike a kansa shine irin daurin Shehu radiyallahu anhu wajen wato kawo Afirka gabaki ɗayanta ta samu ‘yancin kai tun kafin sittiniyat, tun kafin 1960, tun baya, tun 1940, tun a wayannan lokutan Shehu radiyallahu anhu ya zara kansakalin nema wa Afirka ‘yanci ta yadda kowane ƙasa za ta zama ƙasa ce mai cin gashin kanta. Daga cikin Shehu radiyallahu anhu ba iya nan ya tsaya ba, sai da Shehu radiyallahu anhu ya cilla har ƙasan Falastin. Tarihi ya tabbatar da cewa a cikin malaman da suka karfafe wato Falastinawa ba a samu malami wanda ya yi aikin da Faransa ta damu da shi irin Maulana Shehu Ibrahim. Domin zai tashi, zai tafi ya je can cikin Amerika, a ya je can cikin Misra, ya hau da kowane Larabawa da kowane irin aƙida domin a samu wannan wayewar. Shehu ya yi wannan aikin, wannan ya sa har Faransa suka turo masa wato ɗaya daga cikin wakilansu na diplomasiya. Ɗan aiki irin Yahudawa kake kuma neman sai ka haɗa kan baƙaƙen fata da fararen fata wajen taimakon ‘yan uwanku musulmi da suke ƙasar Falastin. Abin da ya sa mun zo ne mu maka bayani, kuma idan ka fahimce mu ma za mu ba da gudunmawar mu gwargwado. Shehu Ibrahim ya ce a kamar yadda kuka ga ina wannan da'awan, Qur'ani na karanta, Qur'ani mun bayani. Idan Isra'ila suna so in taimake su, su bari in na karanta Qur'ani na samu yadda zan taimake ku, zan taimake ku. Kuma aka Shehu Ibrahim ya ci gaba. Shi sa Shehu ya tashi kowane gari ya tafi duk yanda zai je, yana ce fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul falalam ashku qattu kalala alawtu bihara dhakirati wa innani alawtu al-bara wal mutnaballa aljibala, wanda har ƙarshe ke cewa arum ridal bari bi nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadid misala. Na tashi duk inda na je ne don na buga misali. To mu a Najeriya ya fitar mana da aljilul jadid, wanda mu su ne shehunanmu, jagororinmu. Yau duk abin da ka ji wani ya faɗa maka na manhajin ɗariƙa ta saba da maganar Maulana Musa Usman Bauchi, ka aje masa, domin harshen faida ne take magana a wannan wajen. Duk abin da ka ji wani ya gaya maka ta saba da maganar Maulana Musa Ibrahim Salihu, ka aje masa, domin harshen ɗariƙa ne take magana, harshen faida ne take magana. To ashe muna da jagororin da shi ce mana wa ubrizu lil jilil jadid misala. Wannan aljilil jadid din kada mu ce wai mu ne, mu ji cewa mu ne Shehu radiyallahu anhu ya kafa a yau. Mu suwaye ne? Ka koma bayanin Shehu Tijjani yan motar radiyallahu anhu yana magana akan suwaye almajiran Shehu, wanda aka buga mana misali da wasu daga cikin su a yanzu. Da aka ce sahibu tilawal humani zulfu yudati sawani zawqu adna sahbihi qad faka azwaqal izami mubtada ashabi ay muntaha aqdami ashabil wilayatil sha'atu zahira.
Na gode wa Allah, ni ɗin nan na tashi ne cikin tsarki. To wannan shine fa tarbiyyar da Shehu radiyallahu din yayi. Tarbiyyar da yayin shine ya gina mutane ne akan sunnan manzon Allah, wanda dai na faɗin cewa wasana ilahi nafsi ad-dahra la'ura, sai da zunzurutun koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To malamai ne ƙwararru wanda duniya ta sallama musu tukunna, suka zo suka rinƙafa a gaban Shehu radiyallahu anhu, suka ce Shehu ka ja mu. To wannan asarin Shehu ya bari a gurabban duniya, suka san Dubai ɗin nan, su China, su kasan wannan kasan su Congo, duka zaka ga Uganda, duka Shehu radiyallahu anhu ya jajje ne da neman wato shugaban talifi. Akwai Shehu a cikin ɗaya daga cikin muridan Maulana Shehu Ibrahim, wanda ya bar asari mai girma, ya ishe mu ishara shi Shehu a tekun daga cikin asarinsa akwai Maulan Shehu Abul Fati Al-Yarawawi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh Muhammadu Nasir la faddallahu fak. Alhamdulillah, ina fatan kowa ya gamsu da wannan taimako da aka samu daga Sheikh Muhammadu Nasir, suna ya yi tasiri kenan.
To jama'a, tsaya mu ɗan ƙara da wannan bidiyon.
To, wannan saƙona ne izuwa ga ɗaukacin Fulani gaba.